A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta ɗauki malamai 3,500 a makarantun tarayya na haɗaka. A kuma labaran za ku ji cewa an kama matasan da suka binne ɗan uwansu da rai a jihar Kaduna. Da ƙetare kuma za ku ji cewa Burkina Faso na neman ƙarin sojojin sa kai. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Alhamis, 15 ga watan Agustan shekarar 2024. Gwamnatin tarayya za ta ɗauki malamai kusan 3,500 da za su koyar a makarantun gaba da firamare na haɗaka na tarayya 3,500 faɗin ƙasar nan. Ƙaramin ministan ilimi Dr. Yusuf Sununu ne ya sanar da haka a wajen wani taron kwana 2 na masu ruwa da tsaki akan makarantun sakandare a ƙasar nan. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya rawaito cewa an shirya taron ne domin tattauna matsaloli da dama akan harkar ilimin sakandare a ƙasar nan. Ministan, wanda ya ce ɗaukar malaman za ta bunƙasa ilimi, ya tabbatar da cewa ma'aikatar na haɗa hannu da ofishin shugaban ma'aikata ta tarayya da hukumar ma'aikatan tarayya da sauran hukumomin gwamnati da abin ya shafa domin ɗaukar malamai 3,500. Ya kuma ƙara da cewa an samu amincewar gina ƙarin makarantu na musamman guda 50 a faɗin ƙasar nan domin bunƙasa koyo da koyarwa. Ministan Lafiya na ƙasar nan Farfesa Muhammad Ali Pate ya ce ma'aikatar lafiya ta Birtaniya za ta yi fama idan ma'aikatan lafiya 'yan asalin Najeriya suka bar aiki a ƙasar. Pate ya ce a duk duniya ana neman ma'aikatan lafiya na Najeriya, kuma kashi 67 cikin ɗari na ma'aikatan suna aiki ne a Birtaniya. Kuma kashi 25 cikin ɗari na ma'aikatan lafiya na gwamnatin Birtaniya 'yan Najeriya ne. Ministan ya ƙara da cewa ana son likitocin Najeriya da ma'aikatan jinya, kuma wannan abu ne da ƙasar za ta yi alfahari da shi. Minista ya bayyana haka ne yayin hira da manema labarai a jiya Laraba. Ya kuma yi magana akan sabuwar manufar ƙasar nan akan ficewar ma'aikatan lafiya na ƙasar nan wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da ita, da za ta yi maganin barin ƙasar da ma'aikatan lafiya ke zuwa ƙasashen waje. Asusun bayar da bashin karatu na ƙasar nan ya amince da ƙarin wasu manyan makarantu 22 a faɗin ƙasar nan waɗanda za ta baiwa ɗalibansu bashin karatu. Wannan ƙarin ya kawo adadin makarantun da suka shiga tsarin zuwa 108, kamar yadda asusun bayar da bashin karatun ya sanar a shafinsa na X. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne da ya ɓullo da tsarin bayar da bashin bayan ya rattaba hannu kan dokar da ta kafa asusun, wanda yake samar da tsarin bayar da bashi ga 'yan ƙasar nan marasa galihu ko masu ƙaramin ƙarfi domin sauƙaƙa biyan kuɗin makaranta. Shugabannin matatar man Dangote sun yi watsi da rahotannin da ke cewa an ƙayyade farashin man fetur akan naira 600 kan kowace lita, inda ta bayyana rahotannin a matsayin jita-jita mara tushe. A wata sanarwa da babban jami'in kula da harkokin kasuwanci da sadarwa na rukunin kamfanonin Dangote Anthony Chiejina ya fitar a shafinsa na sada zumunta na X, ya yi tsokaci kan jita-jitar da ake ta yaɗa da ke cewa matatar na tattaunawa da ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa wato IPMAN akan naira 600 kan kowace lita. Kamfanin ya fayyace cewa bai ƙulla wata yarjejeniya da ƙungiyar ta IPMAN ba, ya kuma jaddada cewa duk wani matakin da kamfanin su kuma matatarsu za ta ɗauka za a sanar a hukumance. Gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohin ƙasar nan sun cimma matsaya akan bawa jihohi wa'adin wata 3 kafin tsame hannunsu daga lamuran ƙananan hukumomi. Hakan da ya biyo bayan damuwar da jihohin suka nuna game da bawa ƙananan hukumomi 'yancin su nan take saboda tasirin da hakan zai yi kan albashi da kuma wasu abubuwan da suke tarayya a kai. Wannan dai na nufin ya zama dole ƙananan hukumomi su jira har nan da watan Oktoba kafin su fara samun kuɗaɗen su kai tsaye. Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya shaida manema labarai cewa daga cikin abubuwan da aka tattauna shine an baiwa jihohin da ba su yi zaɓen ƙananan hukumomi ba damar su yi zaɓe, domin akwai abubuwan haɗaka a ciki a tsakanin jihohi da kuma ƙananan hukumomi kamar ɓangaren ilimi wato hukumar SUBEB da ɓangaren lafiya matakin farko. A nan kuma hukumomi a jihar Kaduna sun ce an kama wasu mutane 'yan uwa da ake zargi da cin zarafin wani matashi ɗan uwansu da aka ce sun binne shi da rai. Ma'aikatar ayyukan jin ƙai ta jihar ta ce tuni aka kama mutum biyu da ake zargi da wannan aika-aikar. An dai ga wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta da muhawara kwana-kwanan nan da ke nuna wani matashi mai kimanin shekara 16 da aka binne da ransa, inda gaba ɗaya wuyansa ne kawai a waje. Tun bayan da wannan bidiyon ya ɓulla, al'umma a jihar Kaduna da ma ƙasar nan baki ɗaya suka soma bayyana ra'ayoyin neman bin kadin wannan matashin, abin da ya ja hankalin gwamnatin jihar Kaduna bin diddigin batun. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna ASP Mansur Hassan ya tabbatar wa manema labarai cewa matasan biyu da ake zargi da aikata laifin na hannu kuma suna ci gaba da gudanar da bincike. Ana ganin wannan lamarin a matsayin baƙon abu tsakanin al'ummar ƙasar nan da za a iya ambatawa da kusan irinsa na farko da wasu suka binne ɗan uwansu da rai da sunan zargin sa da yi musu ba daidai ba.
Kuna sauraron labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na TCR. Da ƙetare, gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta yi kira da a ƙaro mata sojojin sa kai da za su taimaka mata wajen kare ƙasar daga hararar masu iƙirarin jihadi. Gwamnatin ta yi kiran ne bayan rahotannin da aka fitar a makon da ya gabata cewa an kashe sojoji kusan 150 a lokacin da wasu mayaƙa da ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida suka kai hari kan wani jerin gwanon motocin sojoji a yankin gabashin ƙasar. Tun lokacin da Ibrahim Traore ya ƙwace mulki a ƙasar shekaru 2 da suka wuce, ya yi alƙawarin inganta tsaro a faɗin ƙasar. Dubban fararen hula ne aka ba wa bindiga domin su bi sahun 'yan sa kai don kare ƙasar. To amma a shekarar da muke ciki hare-haren masu iƙirarin jihadin ya ƙaru sosai a ƙasar. Yanzu sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A jiya Laraba an fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Atalanta a wasan ƙarshe na UEFA Super Cup International. A wannan wasa dai an tashi 2-0, inda Real Madrid ɗin ta lallasa Atalanta. Real Madrid ta fara cin ƙwallon ta ne ta hannun ɗan wasan ta Fede Valverde, kafin daga bisani sabon ɗan wasan ta wato Kylian Mbappe ya ƙara ta biyu. Wannan ya sa wasan ya ƙare 2-0. Atalanta dai ta tafi gida tana kuka saboda bata samu nasarar ɗaga wannan kofi ba. Real Madrid dai ta taka rawar gani a wasan, inda a karon farko Vinicius Junior ne ya ba wa Valverde wato taimako ya ci ƙwallon farko, yayin da shi kuwa Jude Bellingham ya taimaka wa Kylian Mbappe ya ci ƙwallo ta biyu. A can ƙasar Saudi Arabia kuma an fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr da At-Taawoun, inda Nassr ɗin ta lallasa At-Taawoun da ci 2-0 a matakin wasa na wasan dab da na ƙarshe a gasar Saudi Super Cup. Wannan ne bawa Al Nassr damar tafiya wasan ƙarshe na wannan gasa. A cigaba da bibiyar mu ta wato shafukanmu na YouTube da TikTok da Facebook domin samun cikakkun labaranmu na wasanni da sauran al'amura na yau da gobe.
Da rahoton na labarin wasanni ne kuma muka kawo ƙarshen labaran duniyar. Amma kafin ya sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa gwamnatin tarayya za ta ɗauki malamai 3,500 a makarantun tarayya na haɗaka. A kuma labaran kun ji cewa an kama matasan da suka binne ɗan uwansu da rai a Kaduna. Da ƙetare, a labaran kun ji cewa Burkina Faso na neman ƙarin sojojin sa kai. Ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram akan TCR Hausa domin samun rahotanni da labarai da kuma shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.